Dedication and commitment to the Quran. You have helped to witness the event.
Da ana wannan biki, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku yake jagoranta wannan naɗi yanzu na Malam Nura Abdullahi Bello daga jihar Sokoto, wanda ya samu maki 197.9%, kuma shi ne gwarzon shekara a bana. Ga nan mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da umarni ana ci gaba da naɗinsa a matsayin gwarzon shekara na gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa karo na 37 da cibiyar Jami'ar Usmanu Ɗan Fodio da ke Sokoto ta Najeriya.
Ya kammala, matan mai daraja gwamna,
Hajiya Aishatu Bello Matawalle, ita ma za ta halarci.
Ga ta nan an kawo ta. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya saka mashi malfa, ya kuma ba shi sanda. Da Allah ka kallo nan ne, ya ka gaida mai girma gwamna da wakilin shugaban ƙasa. Ga yanan ya ba shi sanda ta girma ta harda Alƙur'ani karo na 37 da aka shirya. Malam Abdullahi ta ka murna, yanzu kuma ga naɗin gwarzon shekara na an riga an kammala. Ga ta nan, Malama Aisha Muhammad daga jihar Yobe.
Muhammad Sa'ad Abubakar na uku yake jagoranta wannan naɗi yanzu na Malam Nura Abdullahi Bello daga jihar Sokoto, wanda ya samu maki 197.9%, kuma shi ne gwarzon shekara a bana. Ga nan mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da umarni ana ci gaba da naɗinsa a matsayin gwarzon shekara na gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa karo na 37 da cibiyar Jami'ar Usmanu Ɗan Fodio da ke Sokoto ta Najeriya. Idan ya kammala, matan mai daraja gwamna, Hajiya Aishatu Bello Matawalle, ita ma za ta halarci ko kuma za ta gudanar da naɗin gwarzon shekara a Malama Aishatu.
Musulmi ya saka mashi malfa, ya kuma bashi a sanda. Za ka talo da miya ya ka gaida mai girma gwamna da wakilin shugaban kasa. A ga nan ya bashi sanda ta girma haka Alƙur'ani mai tsarki karo na 37 da aka shirya a jihar Zamfara. Ya kasa Jamila. Ta Malam Nura Abdullahi. Zauna kai karatu Alƙur'ani, zai jira, zai jira. Da Allah saurara. Jama'a, Allah saurara. Yanzu Nura Abdullahi Bello daga Sokoto, gwarzon shekara, zai karatu Alƙur'ani mai girma idan an kammala wannan hoto. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما.
Da farko za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Na'am, sunana Nura Abdullahi Bello.
Daga wace jiha?
Daga jihar Sokoto, Wamakko Local Government.
To ga ka kai ne ka zama gwarzon shekara. Wani farin ciki kake ciki a halin yanzu?
Alhamdulillah, irin farin cikin da nake ciki a daidai wannan lokaci gaskiya ba zai iya misaltuwa ba. Kasancewa wannan abu ne da ko ni kila ba ni tsammanin shi, na gan shi ne kamar mafalki dai.
Ya gwagwarmaya ta kaya daga lokacin da ka fara wannan gwagwarmaya kawo yanzu?
To gaskiya daga fara gwagwarmaya zuwa wannan lokaci an abuna an sha faɗi tashi sosai. Kasancewa wannan shine karo na shida da na hau musabaka ƙasa, kuma shine karo na biyu da na hito cikin waɗanda suka samu nasara. A shekara 2017 na zo na biyar, hizo 60, sai kuma wannan karo da Allah ya bani wannan nasara.
Sauran shekarun ya wani mataki kakan zama?
Eh to, sai an zo dai an yi iya ƙoƙari kuma sai a samu irin mataki na shida ko na takwas haka, abun da dai ya kama da haka nan.
Duk wanda yakan wakilci jiha ta yakan zama na ɗaya ne a can jiha ta yi. Yaushe ka fara zama gwarzon shekara a jihar ka ta Sokoto?
To wannan a shekarar 2019 zuwa 2020.
Yanzu shekarun ka nawa?
Yanzu yana da shekara 25.
Ya matakin ilimi?
Na boko yanzu na kammala karatuna na computer science a Jami'ar Usmanu Danfodiyo.
Wace shekara?
A shekarar 2019.
Akwai wani aiki da kake a halin yanzu?
Eh to, ana dai buge-buge kasuwanci da insha Allah.
To wani fata a gare ka yanzu a gaba a rayuwa?
Ga wa kenan?
Fata a rayuwa gaba gare.
Nawa? Eh to, gaskiya bani da wani fata dai da wuce matakin da nake ciki, ya kasance ana cikin gwagwarmaya ta Alkur'ani mai girma, shine kawai fata na.
Za a je a wakilci ƙasa insha Allah.
Eh, in Allah ya yarda.
Ya wani fata kake?
To muna fatan mu yadda muka samu nasara nan ko can Ubangiji ya ba mu nasara gagaruma.
Wani kira za ka yi ga al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya na ganin cewa sun Mara maka baya wajen addu'a ganin cewa ka samu nasara a matakin ƙasa.
Eh, to wannan gaskiya shine abu mafi muhimmanci bancin karatu, kasancewar musabaka abu ne da addu'a ta fi yawa ciki gaskiya, kasancewar lokacin da ake ciki yanzu akwai makaranta Alkur'ani birjik bila adadin, ko cikin unguwa idan aka ce za a yi musabaka, to gaskiya sai da addu'a dai, sai wanda yake addu'a shine zai samu nasara. So shine gaskiya babban abin da kamata a ce an sa gaba.
Masha Allah, muna godiya, Allah ba nasara.
Duka ai salati ko ai addu'a. To ba a gama ba, za a ci gaba ga wannan shekara ta
Abubakar, which is about now taking place in Talata Mafara Otunego. A wajen wannan hidima, Professor, akwai sako.
Daga jihar Nasarawa ta samu maki 96.30.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.